Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin suratul Ra'ad, kuma a yau za mu tashi aya ta 3 daidai cikin suratul Ra'ad. Haka ne? Aya ta 3 cikin suratul Ra'ad. Da haka duk wanda yake tare da Musab sai ya buɗe aya ta 3 cikin suratul Ra'ad. In gane? A wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala na cewa wa huwa allazi. To shi Allah tabaraka wa ta'ala yana ci gaba da bayani a kansa, shi waye shi. Kamar da na sha mana bayani cewa shi Qur'ani cike yake da waye Allah. Domin idan baka san Allah ba, baka kuma san girmansa ba, to baka iya sanin biyayya ga Allah da kuma matsayinta. Daga lokacin da kake so kai wa Allah tabaraka wa ta'ala biyayya, to kuma sai ka san shi waye Allah. Idan ka san waye Allah, to za ka san wa kake wa biyayya. To kuma daga lokacin za ka ji tsoron saba masa. Daga lokacin kuma za ka yi kwaɗayin alheri daga gurinsa. Shi ne kalmar waye da una na ragaban wa rahaba. To waɗanda suka san Allah tabaraka wa ta'ala, to kuma su ne suke roƙon Allah, suna bauta masa da kwaɗayi da kuma tsoro, saboda sun san waye shi. Tsoron tanadi da ya yi mummuna ga wanda suka saba masa, da kuma kwaɗayi na alkawari kyakkyawa da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa waɗanda suka yi masa biyayya. Shi yasa abu na farko kana buƙatar ka san waye Ubangijinka. To da ci gaba da Allah yake mana bayani akan waye shi, Allah yake cewa wa huwa allazi. To shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala huwa allazi, shine wanda shi Allah maddal arda, ya hure ƙasa, ya shimfiɗa mana ita. Wannan ƙasar da ɗan adam yake tunƙaho a kanta, Allah ne ya shimfiɗa maka ita. Babu kuma wanda ya san lokacin da aka yi ta. Domin sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya halarci komai da komai, ya halarci ƙasa, ya halarci abin da yake cikinta, ya ƙaddara abincinta kafin aka halarci bil'adama ya rayu a kanta. To shi yasa ɗan adam babu wani abin da ɗan adam ya zo da shi baƙo a duniya, babu. Duk abin da ɗan adam ya gani a duniya, a nan ya tadda ita kuma nan zai bata. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewa ita ƙasar Allah shi zai gaje ta. Kai a matsayinka na bil'adama, kai dai ka zo ka tadda komai a aji, kuma ba ka iya ɓata su, kuma ba ka iya gyara su. To sai dai ka ɓata kanka ko kuma ka gyara kanka kai. To Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa shi ya shimfiɗa maka wannan ƙasar da ni da kai muke kanta. Kan nan waje alafi rawasiya, Allah ya sanya manya-manyan duwar watsu a kanta. A wannan doron ƙasar sai Allah ya sanya rawasiya. A wata ayar yake ce, a wata ayar Allah yake cewa an tami da bikum, dan kada ta zo ta rinka jijjigiwa da ku. Domin ita ƙasar da kake kallo, inda an rasa waɗannan arrawasiya ɗin manya-manyan duwatsu, ƙasar za ta zama cewa tana girgijiwa da ɗan adam, ba za ta tsaya ba. To kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya waɗannan duwatsun. Akwai fahimta da ya kamata ku. Wannan magana da Allah ya yi da kuma duwar watsin da aka sanya, ku gane babu abin da ya fi ƙarfin ikon Allah. Da Allah ya tashi aje sama sai ya aje ta bigere amadin me tarauna, sai ku gane ƙasan ma za a iya mata haka. To tun da ɗan adam ba a sararin samaniya yake rayuwa ba, yana rayuwa ne me a ƙasa. To kuma sai aka yi wa ƙasa wani abin da ɗan adam zai amfana da shi. Shi ne ke cewa khalaqa lakum ma fil ardi me jami'an. Duk abin da ka gani a doron ƙasa Allah ya halicce maka sai ne kai ɗan adam, an halitta maka ne kai. To shi yasa sanya duwar watsu don su ba duniya kariya ta kafe, wannan ba wai an gaza a cire su ba ne duniya ta tsaya kamar yadda aka yi wasa ba. A'a, dan ya zama ilimi ga ɗan adam kai da kake rayuwa a cikinta.
To shi yasa doron ƙasa cike yake da ilimi. Ba a ma turo Annabi Adam alaihi salatu wassalam ba ya zauna a doron ƙasa, sai da Annabi Adam ɗin ya zan yana da ilimin da zai iya rayuwa a cikinta. To su kuma mala'iku ba su da wannan ilimin. Shi yasa da suka buƙaci su suka fi cancanta, to kuma sai aka bujuto musu da wani irin karatu, suka kasa faɗin waɗannan sunaye da Allah ya tambaye su, amma Annabi Adam ya faɗa. Allah ce na faɗa muku, na san abin da ku ba ku sani. To wannan ɗan adam yana iya rayuwa a duniya saboda yana ɗauke da ilimin da ake rayuwa a cikinta. Amma ku gane babu abin da ya gagari Ubangiji. Babu kuma wani abu wanda wai saboda shi Allah zai iya samar da kasa ko saboda rashinsa Allah ba a iya samar da kasa. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala inna ma amruhu idza arada shay'an ay yaqula lahu me kun kuma fayakun. Shi al'amari na Ubangiji idan Allah ya nufi abu yakan ce da abin kasance ne kawai sai abin ya kasance. To shi yasa kuma annaba da Allah ya turo su, sai wasu annabawan suka zo da mu'ujizoji. Ita kuma mu'jiza wata aba ce da take karƙil al'ada, ta saba wa yadda kuke kallon abubuwa, kuma sai abin ya faru dan Allah ya faɗa maka shine Allah. To amma wannan kai sai ka koya a matsayinka na ɗan adam, duwar waɗanda da kake ta kallo ɗan adam na buƙatar su. Da za a dinka cire su kuma a doron ƙasa, to kuma illa ce ga ƙasar. To shi sa daga lokacin da ake ɗauke duwar watsu ake kawar da su, to za ka zo ka samu kuma ana yawan samun girgizar ƙasa. A wannan garin da muke na Abuja, a kwanakin baya ko in ce da ku shekarun baya da suka shuɗe, ai an samu 'yan ƙananan girgizar ƙasa a garin Abuja nan. Amma na san mafiya akasarin mutane hankalinsu bai kai gurin ba. Amma an samu ƙananan girgizar ƙasa, muna kiransa a turanci earth tremor, ba earthquake ba. An same ta a hanyar abin da ya danganci Maitama da kuma kewayenta. Dalili kuma saboda duwar watsin fafe da ake fasawa, haka masana ilimi na geology suka faɗa. Saboda ana ta farfasa duwatsun fafe ana niƙewa don amfaninmu, to kuma sai wannan ya sa ƙasar ba ta da nauyi sai ta ɗan girgiza. Sai kuma aka samu abubuwa da dama suka rinka faruwa. Wannan Allah ya faɗa mana ita tun tuntuni. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shine ya muku wannan, kuma ya sanya wa'annan manya-manyan duwar waɗu ba su kaɗai ba. Allah ya ce wa anhara da ƙoramu. A nan bai faɗa mana cewar da teku ba, domin nan gurin wata buƙata ce ta ɗan adam ta abinci na ya shuka abu ya fito. To sai aka yi magana akan ƙorama. Da ita kuma ƙorama ita ce wato fresh water ce. Ruwa ne wanda ba na gishiri ba kamar na teku. Ruwa ne wanda shuka da tsirrai suke buƙata don su rayu. Ruwa ne waɗanda dabbobi suke buƙata su sha don su me? Su rayu. Ruwa ne wanda ɗan adam yake buƙata ya sha don ya rayu. To kuma duk kokawan bil'adama shine ya samu wannan ƙorama ya rayu a cikinta. Allah ce wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna me ba'am ɗaya kenan. Allah ya ce wa ja'alna minal ma'a kulli shay'in me hayy. Daga ruwa Allah ya ce ya sanya kowane abu ya rayu. To shi sa Allah ya sanya jiki dan ya ci abinci, ba zai rayu ba sai ya ci. Kuma sai ya sanya ruwa ita ce abar da take mai wato zama abin da ɗan adam yake rayuwa da ita ɗin. To shi sa kake buƙatar ruwa. Mafiya akasarin jikin bil'adama ruwa ne. Da za a tsotse ruwan jikinka cikin ƙanƙanin lokaci za ka bar duniya. Shi yasa da mutumin da yake amai da gudawa cikin ƙanƙanin lokaci sai ka tara ya ƙare. Saboda mafiya akasarin jikin bil'adama ɗin ruwa ne. Ko yanzu da ka fara rashin lafiya kana zuwa asibiti sai a fara ƙoƙarin sanya maka ruwa don ka samu rayuwa wacce Allah Ubangiji ya ƙaddara maka ita. To Allah Ubangiji ya sanya anahara, ƙoramai suna nan da yawa a cikin duniya muna rayuwa da su. Daga wannan ƙoraman muke yin shuka, daga waɗannan ƙoraman dabbobinmu suke cin abinci su rayu, mu ma mu rayu a cikin waɗannan abubuwa. Allah ke cewa min kulli samarati. To waɗannan ƙoramai suna ɓuɓɓugar da shukoki amma da izinin Ubangiji. Domin sai ka gane ita shuka da kake ta kallanta za ka tara habba Da aka shuka ai matacciya ce. To amma da ke cewa fa idza anzalna alaiha alma'a mai ihtazzat wa rabat. Ruwa ne in ya sauka sai kaga abin ya canza, sai ka tara kuma bubbugar ƙwayoyi ya fara tabbata. Amma Allah ya faɗa maka ka fahimta, yake lake cewa a fara'aitum ma tahrusun, ku ba ku ganin abin da kuke shukawa, a antum tazra'unahu am nahnu zari'un, ku kuke bubbugar da shi ko kuma a'a mu ne? Tambaya ce aka yi ma, in za ka ba da ansa ka ba da ansa. To nake cewa min kulli samarati, daga kowane ɗan itace da ɗan adam yake ci, furus kenan, ja'ala fiha zawjayn ithnaini, Allah ya sanya simfi guda biyu a cikinsa. Duk wani ɗan itace da kake ta kallo yana da wato ainihin simfi guda biyu, imma mai daɗinsa da mara daɗinsa, imma namijinsa da kuma mai mace, imma nunanne, imma kuma da ɗanyensa, imma kuma wani abin da ya kama da haka wanda yake nuni akan sunfi guda biyu. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa haka duk wani ɗan itace haka Allah ya yi. Shi sa bil adama ma shi ma zawjaini sunaini ne. Shi da ke cewa min kulli shay'in khalaqna mi zawjayn, kowane abu da kake ta kallo haka muka halicce shi biyu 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 dan a nuna maka kai baka isa ba. Shi kuma Allah shi kadai ne. Allah ya ce ka ce qul huwallahu mai ahad, shi kadai ne, shi ƙwaya ɗaya tilo yake, kai kuma ku biyu ne. Shi yasa idan ka rasa wancan kai kuma an rasa ka, ba ka iya rayuwa kai kadai saboda rauni irin naka. To amma shi Allah alhayyul qayyum ne, shi kuma shi kadai yake rayuwa, shi kuma baya buƙatar ka, kuma baya buƙatar wani rayayye ko wani matacce ko wani abu daban dan rayuwar Ubangiji. Allah baya buƙatar wani. To shi wannan Allah kuma shine yugushin lelan nahara, shi yake shigar da dare cikin yini. Ana cikin yini ana wahala sai kuma ka tara dare ya fito. A ci aka ce haka za a ga sai ga dare ya shigo kai, haka muke kallo ai. Kuma sai Allah Ubangiji ya sanya daren, sai kuma ya sanya yini, kuma kowanne sai aka yi masa amfaninsa ga ɗan adam don kana buƙatar su. Shi yasa Allah ke cewa idan ya ga dama sai ya sanya muku lailan ta zama sarmadan ila yawmil qiyama, sai a sanya daren ya zama har abada ba za a ɗauke daren ba. Idan Allah ya muku haka, waye zai zo muku da yini wanda ina fata an fahimta za ku samu gani a cikinsa? Ko kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo muku da yini ya zama gaba ɗaya Allah ya ɗauke muku daren, in ya ga dama sai yi. Idan aka yi haka to wane ne zai zo muku da dare wanda za ku samu ku nutsu ku kuma a cikinsa? To shi na ɗan adam yana buƙatar dare, domin Allah ce waje an na lela mai subata, sai aka sanya ita daren ya zama lokaci ne na hutu. Shi yasa kana buƙatar ta, saboda kai a halitta ka kana buƙatar ka huta. Wanda baya buƙatar hutu shine Rabbul Izza, Allah da ya halitta sammai da ƙasa, cewa ma masana min lugub, ba gajiya maka ba. To kamar Yahuda da suke cewa shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halitta sai ya huta, Allah ce a'a, shi Allah ce ma masana min lugub, ba mu gaji ba. Dan adam ne wani lokacin in ya haukace sai ya dinga ɗaukar siffofinsa, sai ya ɗauka haka Allah yake. To kai kuma ba haka Allah yake ba ai. Allah ce laisa kamithlihi mai shay, duk abin da tunaninka ya baka ba haka Allah yake ba. Kana iya sanin yadda Allah yake ne in ka saurari Allah ya faɗa maka waye shi. Kuma in ya faɗa maka waye shi baka da dama kuma yin tambaya yaya. Abin da ya faɗa maka a hakan, a fassarar da ake so ka fahimta haka ne, ba tare da kuma an ma bayani dogo ba. Dan aka maka bayani ba za ka gane ba. Da ɗan adam zai gane da an ma bayani, shi sa ba a ma bayani ba dan ba za ka gane ba. Ɗan adam akwai wata gaba da yake kawowa wanda iliminsa ya ƙare. Shi sa idan ka zo al'amarin Ubangiji iliminka ya ƙare a gurin. To sai ka tsaya ɗan baka ɗan abin da za a baka ya ishe ka ka tafi. Sauran za ka samu wasu ranar tashin kiyama, inda nake cewa faka shafina an kame bi ta'ak fa basaruka al-yawma mi hadid. Lokacin da za a cire maka, a yaye maka wannan yanar da take idanunka, sai ka tara kuma kana kallon wasu abubuwa wanda a duniya baka iya kallon su. To shi sa iya abin da kake buƙata na ilimin Allah shi aka baka a duniya.
Duk kuma wani azarbaɓi da za ka yi bayan abin da aka baka, to kuma kana ƙoƙarin halaka kanka ne. Babu yadda za a yi ɗan tsako ya girman jimina, saboda ɗan tsako ne shi, ba jimina ba ne. Babu yadda za a yi da kake ta kallo rago ya girman giwa, saboda shi wannan rago ne, shi kuma haka Allah ya yi shi. Duk girman soro ai ba zai girman tantabara ba. In kuma soro ya girman tantabara, ai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fata an fahimta. To Allah yake faɗa maka, shi Allah shi ne yi shi lailan nahar, shi Allah shi ke shigar da dare cikin yini. Dare ka huta, ita kuma nahara Allah ya ce ma'asha, ya sanya ta don ka je ka fita ka nema ɗin. Ita kuma dare sai aka sanya don ka huta, don ka riga ka gaji, sai aka ce nan kuma ka huta. Shi ɗan adam kullum a hutu yake. To shi sa da Allah ya halatta maka mata ma ya ce don ka huta, ya ce litaskuna ilaiha, don ka samu nutsuwa kai. Nutsuwa bi ma'ana ka huta, saboda kullum a gaje kake. Shi sa aka Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ka rauni akan rauni. Kada kuma ta Allah ce wa kulikal insani mai da ifa, an halarci mutum da rauni, shi ɗan adam mai rauni ne. Ka da buƙatar ka huta, ka buƙatar ka yi kaza, ka buƙatar Allah Tabaraka wa ta'ala ya rinƙa maka abubuwa da dama don taimakonka. Shi kanshi yinin kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ƙawata ta da wasu irin mai haske da wata irin rana don amfaninka. Fama hauna alat ayatan layl waja'alna ayatan nahari mai mubsara. Ita kuma cikin dare sai Allah Ubangiji sai ya kawo maka taurari, sai kuma ya kawo maka wata. Cikin yini sai aka kawo maka rana, kuma kana buƙata don rayuwarka. To wanda ya maka wannan shine dai Allah. Ana cire guda ɗaya ka tafi. To wannan shine abin da ake so ka gane, wanda ya maka wannan shine dai Allah da ake magana a kansa, shine ya saukar da Ƙur'anin. Domin tuntuni bayanin da ake ma shi da ka fahimci wa ya saukar da Ƙur'ani. To idan ka fahimci wanda ya saukar da Ƙur'ani, za ka san irin rukun da za ka yi wa Alƙur'anin. Ba za ka masa rukun sa kai na kashi ba, saboda ka san wanda ya saukar da Ƙur'ani. Ko yanzu wani lokacin za ka ɗan riƙe ɗan abu ɗan ƙanƙani, ka ce ni fa ba na wasa da wannan, ya ce ba saboda babana ne ya bani shi tun ina yaro ƙarami. Sai ka ji kana ji da abin, ko da ko mutane suna kallon abin bai taka kara karya ba, amma kai za ka riƙa kallon abin da wata irin daraja, saboda mahaifinka ne ya baka. To wannan kuma Allah ne ya baka, kuma ya keɓance ka cikin halittu, ya ce ga Ƙur'ani. Allahumma an haɗa da aljanu su ma an ba su, kamar inda ya tabbata cikin Alƙur'ani. Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa lalle cikin haka akwai ayoyi ga mutane masu tunani. Irin ka duba yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma. Na farko Allah ya ɗaukaka sama, babu wani ginshiƙin da kake ta kallo. Allah ya daidaita akan al'arshi, Allah ya hore rana da wata, duk suna gudana zuwa ga wani lokaci ambatacce. Allah ne ke jujjuya al'amuransa, Allah ne ke filla-filla da bayanansa don ku fahimci cewar lalle haɗuwa da Ubangiji abin yin yaƙini ne a kai. Kuma wannan Allah shi ne shimfiɗa muku ƙasa ku, ya sanya manya-manyan duwatsu a cikinta da kuma ƙorama don amfanin ka kai. Kuma kowane 'ya'yan itace da kake ta kallo, Allah yake cewa akwai sunfi biyu kenan, aure biyu ne, ko kuma mu kira shi aure. Ana shigar da dare cikin yini don amfanin ka kai. Wa'annan abubuwan da muka ambata ya isa ɗan adam ya yi tunani, in fa mai tunanin ne ba ta ƙare ba. To ita wannan ƙasar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa, wannan ƙasar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mata ƙoramai don amfaninka, wannan ƙasar da ake fitar da maka tsirrai a ciki, akwai kuma wasu abubuwa da Allah zai ma bayani, ka san su kai. Bari a tuna maka. Wafil ardi, a cikin wannan doron ƙasar, Qita'un, akwai wasu yanki yanki da kake ta kallo na ƙasar, mutajawiratu, wanda suke maƙotaka da juna. Kaga wannan daban, wannan shi ma daban, amma kowanne daban-daban ne, gashi na suna maƙotaka da juna. Wani ka tarar gonan inibi ne, wani kuma gonan dabino ne, wani gonan shinkafa ne, wani gonan masara. Ko ba haka ba ke rayuwarmu ba? Haka za ka zo ka da yanki iri-iri. Kai hatta a halitta za ka ga wata ƙasar ja ce, wata ƙasar baƙa ce, wata ƙasar ɗan dauri ce, wata ƙasar gata, wata kamar marmara marmara kuma aka shuka wani abu ya fito, wata yashi ne a shuka wani abu ya fito, wata ƙasar gata nan kamar taɓo kuma ana shuka wani abu da bil'adama yake buƙata ta fito, wata kuma babu komai a cikinta amma in ka haɗa sai ka fitar da arziki. To ita duniya da kake ta kallo a doron ƙasar, Allah ce akwai wani yanki mutajawiratu waɗanda suke maƙotakan juna, kenan sun yi kusa da kowanne a cikinsu. Wajannatun, kuma akwai wasu irin lambuna a duniyar, min a anabin, na inibi daban, wa zar'in, kan nan kuma akwai tsirrai shi ma daban. Tsirran nan duk mutumin da yake nan ƙasar ai ya san su. Akwai wani ya shuka masara, wani ya shuka gero, wani ya shuka dawa, wasu shuka abubuwa iri-iri. Wani ma in ka je za ka tara acca ce a gonar, wani in ka je za ka zo ka tara rogo ne, wani abubuwa kala-kala, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa nakhilun, da kuma dabinai. Wa'annan abubuwan da suke doron ƙasa Allah ke cewa sinwanun. Ina fata an fahimta. Akwai wanda ita kuma a haɗe take amma kuma da rassanta. Shine asalinta me guda ne, amma kuma ta fitar da rassa me daban-daban. Sai suka kira ta wannan sinwan ce. Duk abin da ya zama cewar asalinsa ɗaya na kiransa asinu. Ya zo a cikin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ammu ya ce sinu abi, ya ce amminka kamar shi ma asalin mahaifinka ne, tunda da shi ne babanka duk asalinsu me guda, ƙanin babanka da mahaifinka asalinsa guda ai. To wannan wata irin ƙasa ya fitar cire gashi nan jama'a ce, amma kuma asalinsu me guda ce, amma kuma suna da rassa iri-iri. Wa gairu sunwan, akwai kuma wata ita kuma ba asalinsu guda ba, kowace daban-daban ce. Za su shigo wannan ita ɗaya ce, wannan ita ɗaya ce, wannan ita ɗaya ce, kowace na zaman kanta. Wata kuma a'a ba su zaman kanta a dai duniyar. Duk wannan ba ku kai ba. Allah ce kun san me ya faru? Yusqa bi ma'in wahid, abincinsu iri ɗaya ne, don ana shayar da su da ruwa iri ɗaya. Duk abin da ka gani a duniya na tsiro ko na dabino ko na sauransu, ruwan iri ɗaya ne, amma ɗanɗanon fa Allah ce wani fadilu ba'aduha ala ba'adin fil ukuli, sai muka fifita sashenta akan sashe wajen ci. Wanda zaka ji in ka ci sai ka ci ɗaci, wani in ka ci ka ci zaƙi zaƙau, wani in ka ci ba a ba yaro mai ƙiuya, wani in ka ci sai ka ce ha umu ƙura ume kitabiya a zo a tare ku zo karanta. Allah ya balla ban taɓa cin abu irin wannan ba, amma ruwan iri ɗaya ne. Wasu ka ce wannan bayani ake akan ɗan adam da rayuwarsa a duniya, domin bil adama Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi a doron ƙasa, shi asalin mu ɗaya ne, an shayar da mu ruwa iri ɗaya, wanda irin ruwa shine ruwa na annabtaka iri ɗaya ne, amma a cikin mu akwai kafiri, a cikin mu akwai munafiki, a cikin mu akwai mutumin kirki, a cikin mu akwai mutumin banza, akwai ba majusi, akwai ba Yahudi, akwai wasu al'umma iri-iri, amma fa asalin me guda ɗaya ne. Sai a kira wannan shi ma sinwamin ne in ka duba ɗan adam. Akwai kuma da ke gaire suwan da mu ɗin, kamar aljani ba asalin mu ɗaya ba, kamar dabbobi daban-daban ba asalin mu me guda da su ba, wa'annan gairi sinwan ne, amma a duniya muke rayuwa. Allah ce inda fi zalika la ayatin, lallai a cikin wannan bayanin da muka yi Allah tabaraka ya ce wallahi akwai ayoyi liqaumi ya'qilun, Ga mutane waɗanda suke da hankali. Wato abu da Allah yake faɗa mana shine mai hankali ne kaɗai zai fahimci abubuwan da Allah yake bayani akai. To idan ka kasa fahimta kuma kai nufin kai baka da hankali, a to ka tsaya a koya maka hankali. Shi da ka ƙara sauraron Alƙur'anin za ka ji bayanai na hankali da Ƙur'anin ke ma. Wa ma ya aqiluha illa al alimun. Kenan ya za a yi kazan kana da hankali? Sai ka zan ka yi ilimi. Idan kana jahili babu abin da za ka hankalta ka fahimta. Shi yasa wallahi mu tashi da gaske mu ilimi. Kuma wannan ilimin da muke magana ba ana nufin kawai dole dole wai sai ka tsaya a ilimi na Arabiya, ilimi na addini. A'a, ilimi na komai da komai ilimi ne na addini. Ka ilimin lissafi, ka ilimin ɗibbu na medicine, ka ilimin chemistry, ka ilimin physics, ka ilimin law, ka ilimin komai. Amma fa sharaɗi ɗaya: ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ka yi karatun da sunan Ubangijinka. Duk ilimin da za ka yi, kai shi dan Allah. Kana so ka zama injiniya, ka zama injiniya dan Allah. Shi karatu kawai dan Allah ake yinsa. Haka Allah ya faɗa mana. Kuma shi ne saƙon farko, shi ne a tashi ai karatu. Da Allah yake ta bayanin waɗanda za su ji, waɗanda suka fi kowa tsoronsa. Allah yake bayani akan duwar watsu, a cikinsu akwai judadun, akwai bidun, akwai garabib, akwai sud. Ko wa garabib sud, duk wannan mutum zai iya samun sa cikin duwar watsu gaba ɗaya. Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Masana su suke fahimta su ji tsoron Allah a cikin bayansa. Su waye masana? Wanda suke da ilimai ilimai iri iri. Ba ana nufin wai mutum ya zo ya tattara kansa guri ɗaya ba. A'a, ka fito ka ilimi. Shi musulunci ba a so a baya ɗaukar ƙasƙanci. Duniyar yanzu idan ba ka da ilimin zamanin nan, ƙasƙanci kake ɗauka. A duniyar yanzu in ba ka iya turanci, ƙasƙanci kake ɗauka. Idan kai baka iya baka tabbatar ɗanka ya iya. Ka iya turancin ba, ɗanka ya iya turancin. Idan baka yi zurfin ilimin boko ba, to ɗanka ya yi. Saboda duniyar ta canza. Kada ku ji komai, la tasubbu dahar, zamani ne, kar ku zage shi. Domin Allah ya ce shi ne me? Shi ne zamani. Da kar ku zagi zamanin. Da ku tashi da gaske. Wai matsayin ka ce a wai ɗanka ya zauna, ɗanka bai yi karatu ba, ɗanka kaza kaza, ya gama sakandiri, a shi kenan a je a ba komai Allah ba. A'a, malamai, a tashi ya karatu. In ya gama sakandiri je gaba. Ko ba don komai ba, don Allah. Kuma don kada mu musulmai mu karɓi mai ƙasƙanci. Zaid ibn Arqam ke cewa ala bu'da ala fa bu'dan liman radiya bil zulm. Yace duk mutumin da ya yarda da ƙasƙanci, wannan yayi nisa gaban ramar Allah. Shi musulunci ba a ɗaukar ƙasƙanci. Shi yasa Abubakar Jabir Jazairi yake faɗa cikin Minhajin Muslim ɗinsa, yake wallahi ko tawazu ana yi ne dan ɗaukaka. Tawazu shine humbleness, ƙanƙan da kai, ana yi ne domin a samu mai ɗaukaka. Amma in aka yi tawazu'u in ya zama za ta kawo ƙasƙanci, to baya halarta a yi ta. Shi sa kai musulmi baka ɗaukar reni. Ko yanzu da kake ta kallo baka iya turanci ba, ka je ka koya, tunda turancin ake yi, ka iya turanci. Ba ka yi karatu ba, ka je ka yi karatu. Za ku ke kira wannan karatun da ake na dare, yaƙi da jahilci, ka je ka yi. Kwana nawa ne kai da Allah ya ba Ƙur'ani ma har a zo a tsoratar da kai da wani karatu, ka je ka yi shi ka iya. Kuma in kai kar ka tsaya iya nan, ka fita ka je gaba. Kana bubbugawa, kana zuwa kasuwa kana karatu, kana zuwa kasuwar kana karatu, kana tura kuran ruwa kana karatu. Ana ta rigima, ana wayyo Allah. Shi fa karatun akwai wahala. Kar ka ɗauka karatun zai zo maka da sauƙi. A'a, bai da sauƙi. Idan baka san me ake kira karatu ba, ka tambaye manzon Allah. Mala'ika ne ya shaƙe shi fa. Wa ya san matsan mala'ika? Matsan mutum ne?
Ya ce mala'ika Jibril ce gatsari kama ni ya matse ni hatta balaga miniyal jahadu, na kai matuƙa gurin wahala. Sun ma'arsala ni ya sake ni. So uku yana mun wannan kama. Kun san me zai karantar da ni? Ayoyi guda biyar. Me ya ce da shi? Ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal me allazi allama, allama al insana ma lam ya'lam. Wa'annan su aka karanta masa, mala'ika ya matse shi. Mala'ika, manzala ke cewa ya ga mala'ikan ƙasar dal ufuka ko ina shine saboda girmansa, amma zo shaƙe shi ya matse shi dan ya karatu. Da kar ka ɗauka wai za ka zo kai karatu ka ci wai sauƙi ne. Shi karatu ba sauƙi ba ne kowane iri. Da ka je ka yi wahalar yin karatun. Kada matsayinmu na musulmi mu ɗauki ƙasƙanci. Ka iya turanci tunda ita ake yi, ka iya turancin, ka ma ƙara da Faransanci, ka ƙara da Jamusanci, saboda kada mu ɗauki mai ƙasƙanci. A nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 5 daidai a cikin suratul Ra'adu, inda Allah ke cewa in ta'ajab fa ajabun qawluhum a idza kunna turaban a inna lafi khalqin jadid, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na mun akwai tambaya sai mutane su yi, in babu kuma sai mai addu'a. Wa alaikum assalam.
Wannan ayat da aka karanta ne, wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwan wa ghayru sinwan.
A ciki.
Ya taƙaito akan shi iya nakilin din ne na faɗin sinwan wa ghayru sinwan, ko har sauran abubuwan da aka ambata a baya na ainihin zar'un da ainihin wannan?
Ana bayani akan qita'un mutajawiratin, su ne ake bayani a cikinsu wa'annan. Akwai tsirrai wanda yake sinwan, akwai wanda yake gairi sinwan. Ba kawai wa'annan ba, abubuwa da dama za ka samu shi ma cikin inibin yana da sinwan ɗinsa. Kan kuma aka sami inibi da waninsa, kaga an samu kuma wani saɓanin haka. Duk sun shiga cikin insha Allah.
Malam, sai kuma abin da muke jira daga gare ka, bayani akan Pi Network ɗin da ba yi mana bayani.
Kuma na fara bincike fa, na yi bincike sosai akan Pi Network ɗin. To amma kuma I still need to do more. Na ma ji asalinta, daga ina ta fara a America da kuma sauransu, da kuma me suke ƙoƙarin su cimma. Shi ma wani tsari ne na cryptocurrency, da kuma yawan mutanen da suka yi abin nan da su, da kuma sauransu, abubuwan da aka yi da ƙasashen da suka fara amfani da shi. A ina kallon ba komai ba ne dai, normal dai, normal crypto me currencies ɗin nan ne. Amma dai zan ban gama ƙarasa bincike na ba, na kuma yi ba mamaki Allah ya kai mu sati mai zuwa zan yi shi sosai. Amma dai na ɗauki lokaci sosai, na ga yadda suka ƙirƙire shi a wani university a America, har aka fara, mutanen kuma suka fito suka yi, kuma har yanzu an samu kusan miliyoyin mutane waɗanda yake sun riga sun yi subscribing. Kuma akwai ƙasashen ma da sun fara cinikinta, ba su wuce ƙasashe guda biyar ba. Na sani Najeriya ba ta ciki, amma dai ana wasu abubuwa. Zan dai ƙara ci gaba da bayani na akai, saboda ka san binciken lokaci ɗaya baya baka damar ba da ni ansa gaskiya. Eh, sai ka shiga kana ta yi, kuma bayan haka kuma ka yi tambayoyi. Don ba maki wajen binciken da kuma sai ka samu akwai abin da ya tsallake maka hankalinka ko kuma tunaninka bai zo ma gurin ba. Wannan za a yi bayani akai insha Allah. A yi haƙuri.
Sinwan ɗin nan yana iya ɗaukar ma'anar jinsi ko?
A'a, akwai ƙinwano, ba shi ba. Sinwan duk abin da yake da asali ne guda. Shi yasa na kawo muku hadisi akan ammu rajulu sinu me abi. In ana bayani akan abin da yake sinwan, shine abin da yake yana da asali guda ɗaya, a tare yake amma asalinsa me ɗaya, sai mu ci wannan sinwanin. A gairin sinwan kuma wanda suke da asali me daban-daban. Ba muna bayani akan jinsi ba ne. Wallahu a'lam.
Mutum ne yake da kyawawan ɗabi'u, sai mutane suna
Sosai. Ya fara samun riba a duniya. Ina fata an fahimta. Ya fara samun ribarsa a duniya. A zo a ce kana da kyakkyawan ɗabi'a, kuma har a wayi gari mutane ma suna maka laƙabi da mai. Yayin nagartarka ce ta kai ka, duk da ba huruminsu ba ne su kalli mutum su kira shi ɗan aljanna. Ba ana nufin wai ya halarta ka zo ka dubi mutum ka ce da shi ɗan aljanna ba. Amma na tabbatar har za ka kira mutum ɗan aljanna, to ɗabi'unsa gaskiya sun baka mai sha'awa. To shi kuma ɗan adam, waɗanda suke ba da shaida a kansa su tabbatar da wuta yayi ko aljanna a duniya mu fahimta shine mutane. Shi daga lokacin da ɗan adam ya rasu, to al'umma ne suke faɗin waye shi. Idan suka yabe shi, to ya nuna lalle mutumin kirki ne. In kuma suka kushe shi, ya nuna mutumin banza ne. Domin hakan ta faru zamanin manzon Allah, wani mutum ya mutu sallallahu alaihi wasallam, to sai aka yabi mutumin, mutane sai ce to ta tabbata. To kuma sai ga wani kuma shi ma ya mutu, kuma sai al'umma suka kushe shi, sai manzon ce ita ma ta tabbata. Domin al'umma su ne shaidan mutum. To shi sa duk yanda za ka yi a duniya, kada ka yi abin da za ka rabu da al'umma cikin tashin hankali. Ka rabu da al'umma lafiya, ka yi rayuwa da al'umma, rayuwar da in aka rasa ka za su san lalle an samu wani gibi a cikinsu. Amma ba wai ka zo ka yi rayuwar da kai da babu da kuma akwai kaɗan ma duk ma duk babu kai ne. Kuma sai ka zo ka tara wani kuma Allah ya bashi duniya ma, amma duk da haka ya kasa fahimtar wani. Babu wani amfanin mutane da kake yi. Amfanin mutane ba ana nufin wai a masallaci ba. To da yawa mu kuma muna samun wasu matsaloli sosai. Wani ya ɗauki taimako na al'umma, taimakon addini, wai kawai shine ya je masallaci ya sai buta, ko ya je masallaci ya sai tabarma, ko ya gina masallaci da sauransu. Wasu suka ɗauka wannan shine taimakon addini, amma ba haka ba. Shi taimakon addini shine duk wani abin da za ka yi wanda ita al'umma za ta amfana da shi, to taimakon addini. Abin da ya sabbaba wa Usman bin Affan, daga cikin abubuwan da ka sabbaba masa shiga aljanna, akwai bi'ir Ruma da ya saye ta. Rijiya ce ya saya ya sai wa al'umma. To wannan kuma sai ta samu masa da aljanna. To da haka duk abin da ka san za ka yi, in Allah ya hore ma kana da dukiya, unguwarku ba kwata ka yi, ba wai dole sai gwamnati ta zo ta yi ba. Tunda gwamnati ba ta yi ba, ana ta rubutu ba ta yi ba, to kai ka yi mana tunda kana da ikon yi. Idan titi ne ka yi, ka yi wa mutanenka titi su taka su wuce. Da Allah ya fifita ka a kansu, ba haka kawai Allah ya baka arzikin ba. Allah ce liyabluwakum fi ma atakum. So ake a jarraba ka me aka baka, a ga kai mai za ka yi. Tunda kai ma Allah na da wasu abubuwa, yana da komai ma da kake nema, kuma kana nema Allah ya baka. Kai kuma sai aka baka dan wasu abubuwa don a ga me za ka yi. An gane? To wannan bi kenan, amma dai kada ka dubi mutum ka kira shi dan aljanna. An gane? Sai dai idan nassi ne ya tabbatar da haka, amma in ka ji an ce haka, to gaskiya mutumin da mutumin kirki. Na. Wa alaikum assalam, Malam Yahaya.
Al'umma sukan ce wai kamar ko a ɗan ɓoye laifin mutum an riƙa faɗan alkhairin shi ko da in ya mutu haka. Daidai ne haka, malam?
Eh, ba a son faɗin munanan maganganu kan matattu. Mazala ke salatu subbul amwat, kada ku riƙa zagin matattu, domin sun riga sun tadda abin da suka aikata. Ba abu ba ne mai kyau ka zo kawai kana ta faɗin abin da, amma fa ka gane wanda kuma baya hana al'umma su yi reacting akan mutuwar wani ko kuma rayuwarsa. An gane? Idan aka samu mutum ya mutu, dole al'umma za su yi magana. In mutumin kirki ne, ya ce ka an yi asara. A ce daga wani ma za a ce da kai bango ya faɗi. Sun fahimci nan da suke jingina, to kuma yau babu shi. Gaskiya mutanen garin nan mun yi rashi. Ai magana al'umma ce, ka fahimci magana da ake nufi. Amma ina wa ba ya mutu. Kuma dai kun san me ake nufi. Ya mutu. A to Allah ji kansa, to shi kenan.
Kaga kowa ya gane cewa lalle wannan mutumin fa kawai dai tsoro ake ji, ba a so a faɗi wasu maganganu a kansa, amma dai an faɗa ɗin. An gane? Amma dai ka gane ɗabi'a ce ta mutane, dole za su yi magana kan wanda ya rasu. Idan ka taɓa zaluntar mutum kuma ka rasu, sai kuma ya ce ba zai magana akan zaluncin da ka masa ba? Zai yi. Wani ya rasu amma gaskiya ya cuce ni. Ya cuce. Wallahi ya cuce ni wallahi. Wani ba ya mutu, ai na zo gurinsa neman aiki wallahi na rasa. Bayan ya mutu ma muka ji ashe yana da offer ta kai guda 200 amma ya hana kowa. Kamar jama'a mai yadda suke. Shi yasa kuma har gobe ba wanda ya kasa fahimtar jama'an irin ɗan arewa. Mutum an ba shi dama ya shekara da shekaru ya kasa muku komai. Ya koma kuma da shi da ku za ku riƙa complaining batun ga dama Allah ya ba shi. Ba abin da za su iya ma. Haka suke da reality, mu faɗa kanmu gaskiya. Akwai wanda ya taɓa zuwa masallacin nan a nan gurin ya hau ya zo ya dinka bambami cewar akwai issue na scholarship ana bayarwa, musulmi sun ƙi zuwa. Shi yana gurin ko PTDF yana gurin. Na faɗi maganar da zan fito da ita a fili. Ya yi ta faɗin magana. Dole al'umma musulmi su fito don yana gurin kuma wani ne a gurin. Amma al'umma muka ce mun gode, muka tura masa al'umma musulmi, ba wanda ya samu har yau. An kira shi tun yana ɗauka wayata, yana ɗauka wayata. Ya ƙi, kuma ba wanda ya samu, kuma babba ne a gurin. Wannan shine one of our problem. In ka samu dama ka taimaka al'umma malam. Kawai in ka samu dama ka taimaka al'umma. Wanda za ka samu aiki a gurin kan aikin gurin ka samu ka ba mutane dama su yi aiki. Amma ka zo mu ne mutanen mu, mutum ya samu aiki babba sai ka je yana ce da kai wai akwai tsare-tsaren da za a yi, ai za a yi kaza, ku bari sai nasiya, nasiya taka ce. Malam za ka yi abu kawai ka yi abu malam. Daga baya a gyara. Kawai za ka yi kai babu duk wanda yake kawo maka uzuri ƙarya yake yi. Na faɗi kalmar nan, duk wanda zai zo wai ya samu dama babba yana kawo maka wani mai uzurin da ba zai ɗauka ku aiki ba, ƙarya yake yi. Dan yana ɗaukar ire-irensa. To kuma duk mutumin da ya samu dama ya taimaka mana. Ka samu dama, ka samu opportunity, ba ruwanka da kowa. Shikenan matarka ta zama dim kamar tumatiri. Shikenan kai ta yawo a gari, ran da ka zo ta kwaɓe ma sai ka fara ka ci ana cin mutuncin arewa. Fatan ka samu damar kaƙi. Muna ta kallo gashi. Wani yana nan an ba shi dama ya kusa shekara 7 ba abin da yi. Overnight wani ya samu damar, irin damar sai ya same ta wata 2 ya ɗura mutane sun kai 3,000. Kuma an zauna ba abin da ya faru. Shi ya ƙi yana ta turanci. Ai ka san sai an bi ƙa'ida, wata ƙa'ida? Kai ne ƙa'idar a tun da aka ɗauki mulki aka baka, kai ne ƙa'ida. Malam za ka taimaka mutane, ka taimaka mutane kawai. Ko kuma ba ku iya gane wanda ya taimaka muku. Shi ne babban problem ɗinku, ba ku gane ma wanda ya tsane ku. Mutum ya samu dama, 'ya'yanku ba samu aiki ba, ba su je makaranta ba. Kawai saboda zai ba ku naira 2, naira 3, she ku ta ihu sai wani. Ba wani taimakon da ya muku, bai muku komai ba. Sai ya jira ku sai bayan shekara 4 ko 8 sai kuma dawowa ya ce dalla ku zaɓe shi ba ku fahimce shi ba ne. Wace fahimta za a ma? Ga dama ka samu. To abin da nake kira duk mutanen da suka samu dama su yi amfani da ita. Dama ce in ka samu kai amfani da ita. Duk mukamin da aka baka, ban sani ba nan gaba nan za a samu wasu masu 'yan mukaman. Ku samu ku yi. Mutanen mai suna karatu yanzu, yanzu ana karatu. Duk wanda ya ce wai arewa ba sa karatu yanzu ƙarya yake yi, ana yi. Dan an ta wannan ɓoye-ɓoye, ai wallahi mutanen ba su an yi karatun. An yi. Ni kaina ban san CV nawa ne yake hannuna ba yanzu. Ni Alaramma.
Ban san CV nawa ne yake hannuna ba. Da haka jama'a mu sun yi karatu, sun yi. In za a ba su aiki me a ba su kawai, duk wanda zai ba su aiki, ba su aiki malam. Kawai ba wani magana wani surutu, ai wallahi babu wani surutu, babu wani magana surutu. Kawai ku ba har na aiki malama. Kuma ƙarya ne, aikin yana nan akwai shi. In ba za a bayar ba kuma ta ƙarƙashin ƙasa ana cinye kuɗin. In ya aka yi ka zo ka ci baka da aiki kuma ka zama ɓule ne? Da can kana ɗan siriri, yanzu ka zama mai fankame mai matarka ta zama fanka, ka zo ka ci ba aiki. That's the reality. So dama ce mutane wasa yi. Muna da wani, akwai abokinmu kwanan nan ya rasu, sai da ya rasu sai ga mutane sun fi 200, kowa na zuwa ce shi nema masa aiki, kuma ƙaramin ma'aikaci ne ya samu dama ya yi ɗin. Amma mutane sun samu dama ba sa yi, ba sa komai, kuma kuna ta kallo. Mutum sai ya zo kuma gobe sai ya dawo ya ce ku zaɓe shi, sai ku je ku ce a to shi kenan, sai ku ta ihu, ai ai namu ne. Ba a son ka ai ya hana 'ya'yanka aiki. Za ku zo ce da kai wai har yanzu ba a samu dama ba ne, problem ɗin wai dama ce wai ba a samu. Yaran arewa sun yi karatu yanzu, ba da ne ake cewa ba a karatu ba, yanzu an yi, an yi. Likitoci ma yanzu ba mu san yadda za mu sa su ba, suna nan da yawa kaca-kaca, kuma suna nan suna ta karatun, kuma za a ci gaba da me, da yin karatun. Amma in sun gama a nema a ba su aiki, sun nemi aiki a ba su aiki, akwai aiki. Tun da har yanzu mun ji ana kama ghost workers, ko ba a kama? Aka kuke gaya mana a rediyo, ku zo ku ce an kama ghost workers guda 5,000. Ah to aka ce an kama ghost workers 5,000, kun san me ake nufi? Akwai wanda kenan ake zuwa aka ce wai ana karɓar albashi da kuma ba sa aiki. To in an cire su a sa masu, a sa wasu mana. Kai kuma mutum ka tsaya a gurin ka kasa komai. Mu gaya kanmu gaskiya ba. Shi ba inda za ka je, duk wanda ka zo kai kana ta murna ai yanzu gashi alhamdulillah mun yi shekara 8, Allah ya sa ba a banza muka yi ta ba. Tunda kawai abin da muka kare yanzu muna ta zagin junanmu, Allah ya tsine mu albarka, kai ma Allah me. Wannan shine shekara 8 ɗin da muka yi muna tsine a junanmu, Allah ya tsine ma, kai ma Allah ya tsine ma. Shi ma sai a dubi malami sai a ce shi ma Allah ya tsine masa albarka. Sai ɗaliban su ma su dubi malamin su tsine masa, shi ma ya dubi ɗaliban su ya tsine masa albarka. Mu dubi wancan mu tsine a juna, babu abin da muka cimma a shekara 8 ɗin bayan wannan. To su kuma wayancan ba su ba ne, ɗan damar da suka samu sun yi me? Sun yi amfani da ita, ko ba ku yi ba. Mun gani a Abuja na ai. Mun gani dama ce ai. Kai ma ka samu dama ka yi amfani da ita mana. A ƙa'ida a gwamnatance in an ba ku minista, shugaban ƙasa yana nufin ya sallame ku, ko ba haka ba ne? Minin ku je ya ba ku ɗin abin nan da ake yi. Shi yasa idan ba haka ba ne, me yasa ake cewa wai sai an in arewa ta yi kudu ta yi, in abin duk iri ɗaya ne? Arewa ta yi sai kudu ta yi. Me ake nufi arewa ta yi kudu ta yi? Kowa ya mora kenan. Ashe in naku yi ana nufin me? Ku mora. Ba wani magana wani kama kama, kawai ku mora malam. Duk wanda zai zo ya gaya maka wani kama, ba wani kama kama malam. Babu wani abu malam. Dama ce mu ma ku ba mu namu. Eh, ba mu ce ka ba mu kuɗi, yaran mu su samu aiki. In za in scholarship ne aka samu dama a me? A tura su je su yi karatu, ko shi muke faɗa. Eh, shi ne damar. Kuma a bamu kwangila mu yi kuɗi. Kana magana da kanka zan yi addu'a.
Mata a garin nan sun samu dama sun nuna wa 'yan arewa yadda ake amfani da dama, mata wanda ba 'yan arewa. Amma still daga baya wasu live a NTA sun gagara amsa tambayoyin da aka musu. Amma still daga baya 'yan arewa mu wanda muke magana sun gagara gane cewa dama ake amfani da ita.
Sun sani.
Malam, wasu har na manta na ba su takardun yara, sai na yi tafiya ake tambaya na, sai in tuna. Sun ce a kawo, na kai ba kai ba. Ni ma na manta na bayar.
Ni na ce suna nan, sun ban san yawansu ba. Suna nan ana ta kawo min. Ka san da an ce kai liman ne an dinga kawo masu kenan. Dole zai ce aka rabu kallawa gashin an samu aiki. Ban san mu ma ba mu da aikin ba balle wasu. Ne ka je ka ba mu. Kai ku ƙyale ni kun ji. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.